Min shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana muhimmiya ce ƙwarai a gare ni. Rana ce wacce zan bayyana tarihina da kuma ainihin kafuwar masarautata da ainihin yadda masarautar take. Ni dai sunana Sulaimanu Shu'aibu. An haife ni a garin Shekar Barde ranar 30 ga watan 4, 1952. Na yi makarantar firamare a Gandun Albasa. Na shiga cikin firamare 1961 kuma na kammala a 1967. Kammala makaranta ta a 1950, 1967, ban sami wucewa ta gaba da firamare ba. Amma na yi ƙoƙarin halartar wa'ansu makarantu guda biyu. Na farko, akwai makaranta wata Aliyu bin Abi Ɗalib wanda aka shirya don manyan mutane. Na je na halarci wannan makarantar tsawon shekara 2. Sannan na sake tafiya wata makaranta wacce ake ce mata Aliya a nan kusa da kasuwar Rimi. Nan ma na yi kamar shekara 2. Bayan na samu shaidar certificate na wannan wurin, to an ɗebe mu wajen wani training na koyon aikin sadarwa a ma'aikatar sadarwa. Akwai ainihin shalkwatarta tana can a hanyar airport. Mun yi kamar shekara guda ana koya mana hanyoyin sadarwa na irin miƙa takardu da shauran abubuwa, wanda nan ma na ɗan samu certificate na ainihin wannan karatu da na yi. Wannan ta bani dama na shiga wata ma'aikata ana ce mata Gold Chef. Tana nan a kusa da Pizas. Na yi kamar shekara 3 ina yin aiki a wannan wurin. Daga nan Allah ya sa na bar wannan aikin, sai wani dalili ya sa na tafi a ainihin Tiga daidai lokacin da ake aikin wannan samar da dam ɗin. Na je na haɗu da wani ɗan kwangila, na riƙe masa ma'aikatansa a matsayin mai kula da aikin da yake yi, wanda na samu tsawon shekara guda a wannan lokacin ina yin wannan aiki. Daga nan na dawo gida. Shekarar da na dawo gida, a wannan shekarar za a yi aikin ƙidaya, nake jin ko 77 ne, ba dai zan iya tunawa ba. To nan take aka ɗauke ni daga cikin ma'aikatan da za su yi wannan aikin ƙidaya. An kai ni wani gari wanda ake ce masa Wailari, nan Kureke. Da ni aka gudanar da wannan ƙidayar ta wannan shekarar, wanda ni na kula da ainihin garin Wailari gaba ɗaya. To a taƙaice na zo na shiga wata gwagwarmaya ta ƙungiyoyin ayyukan gayya da ƙungiyoyin sa kai, wanda tun daga nan Sheka akwai wata ƙungiya, Sheka Development Association, wanda suka ɗauke ni a matsayin sakataren hulɗa da hukuma, saboda duk abubuwan da nake yi ne ina yi da hukuma. Duk wani abu wanda ya taso na wannan ƙungiyar wanda ake so a miƙa shi wajen hukuma, ni nake jagorantar wannan abu. Wannan ta bani dama har na shiga kwamitin ƙoli na aikin gayya na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda muna haɗe da Warawa da Kumbotso da Dawakin Kudu a wannan lokacin. A Na shiga wannan kwamiti a matsayin sakataren kuɗi, wanda har ta kai ga na riƙe ma'ajin wannan kwamiti. Har na samu damar zama memba a Central Working Committee na Dawakin Kudu. Duk wannan ban kai ga wato dawowa gida na rungumi ainihin masarauta ba. Amma duk da haka, a wannan lokacin tun ina ɗan aji uku na firamare, ni ne nake malamin dagaci a dagacin garin Shekar Barde. Tsawon lokacin da ya share ina mulki dagacin Shekar Barde aƙalla ya kai shekara 27 yana mulki. Muna tare da shi, ni ne malaminsa. Duk abin da za a faɗi a tashi muna tare da shi. Ana cikin wannan kaiwa da kawowa, wato hakimin da muke ƙarƙashinsa, Allah ji ƙansa, wato hakimin Kura wanda ya rasu a Kura, Ɗan Maji, ya bijiro da magana cewa wannan gari na Shekar Barde ya bunƙasa, ya ci gaba, ya kai matsayin da ya kamata a ce an raba shi, an samar da wani wuri domin ci gaba, domin a samu development. Ya miƙa wannan magana gaban mai martaba sarki. An gayyato mu. Me dalilin da ake so a samar da wani gari a wannan gari na Shekar Barde? Mai girma hakimi ya daɗa tabbatarwa da mai martaba sarki a wannan lokaci, Allah ji kansa, Sarkin Kano Ado Bayero, cewa yana so a yi wannan ne domin bunƙasar da garin Shekar Barde ya yi. Wannan samar da wani yankin daga cikin yankin Shekar Barde zai ba wa wannan ɓangare dama don samun wasu abubuwa na more rayuwa da kuma ci gaba. Mai martaba sarki ya amsa wannan buƙata tasa, ya kuma yadda a je a raba garin Shekar Barde biyu, wato a samar da wani gari. Mai martaba sarki ya ce a je wajen shi tsohon dagaci ya ba da ɗaya daga cikin 'ya'yansa a zo a naɗa shi a wannan ɓangare. Kuma wannan ɓangare abin da yake so a ba shi suna, shi da kansa mai martaba sarki ya ba wa garin suna. Yana so a ba wa wannan gari suna Ja'oji. Ba don komai saboda mutanen da aka taso da su daga Ja'oji aka dawo da su wannan gurin suna da kyakkyawan mu'amala da mai martaba sarki, kuma mafi yawanci bayinsa ne, abokan aikinsa ne, suna da yawa da kuma goyon baya da haɗin kai da mutanen Ja'oji suke ba shi, ya ga ya kamata tunda an taso su daga wannan guri an dawo da sunan su, su dawo da wannan sunan wanda suka taho da shi Ja'oji. Wannan ta ba da dama aka ba wa ainihin Ja'oji suna Ja'oji. To, kafin a tabbatar da Ja'oji, akwai tsofaffin gari guda biyu wanda Ja'oji yanzu tana da unguwa guda bakwai. Unguwa bakwai ɗin nan, kafin ta zama unguwa bakwai, akwai tsofaffin unguwanni ƙwaya biyu wanda dama su aka zo aka tarar a wajen. Unguwar Goje da Rafin Kuka. Rafin Kukan nan ana ce mata Tukuntawa. Tukuntawan nan inda take ana ce mata Arewawa. Arewawan nan inda take nan ne inda Shagari Quarters take a halin yanzu. Kasancewar a lokacin mulkin Shagari Quarters, lokacin mulkin Alhaji Shehu Shagari ya ba da dama kowace jiha a samar da wata unguwa wacce za a sa mata suna Shagari Quarters, sai aka ba da wannan gurin, sai aka tahi mutanen Arewawa, sai aka je aka haɗa su da mutanen Rafin Kuka. Akwai unguwar Geza. Unguwar Geza Tasowa suka yi daga wani yanki can ana ce masa Unguwar Geza. Idan ka bi hanyar masana'antu daidai gaban shalkwatar Hizba, nan akwai garin Masama, nan kuma ana ce mata Unguwar Geza. In ka haura haka kan ka je Sharaɗa Facebook, akwai wata 'yan unguwa nan haka ana ce mata Unguwar Geza. Saboda haka su aka taso aka dawo da sunan, su ma suka zo da sunansu na Unguwar Geza, wanda aƙalla a yanzu muna zaton sun kai kamar shekara 35 a wannan wurin. Sannan akwai ita kanta Tudun Maliki. Tudun Maliki taso su aka yi daga wani wuri, unguwa biyu ce, akwai Goburawa, akwai garin Masama. Goburawa an taso su daga wani unguwa ana ce mata a daidai nan Court Road ɗin nan. An ka bi Court Road akwai wata unguwa tana nan, tsohuwar unguwa, inda aka lokacin Abubakar Rimi zai yi wasu gidaje a nan wurin, aka taso su aka dawo da sunan Tudun Maliki. Haka su kansu garin Masama, su ma wani wuri ne a can hanyar masana'antun Sharaɗa, suna da ɗan wani rakaɓe hakan nana, a nan suke a zaune. Saboda samar da masana'antu da za a yi wannan wurin, gidajensu duk ya shiga tsakiyar masana'antun. Saboda haka aka ɗauko da su, su ma aka dawo da su ainihin inda Tudun Maliki take yanzu, kusa da gidan Kurami. Akwai Sabuwar Mandawari. Sabuwar Mandawari, sakamakon fasa wani titi da aka yi a Sabuwar Mandawari, a Mandawari ta cikin gari. An fasa titi, an yi ƙaton titi wanda ya tafi, wanda yake wuce ya tafi har BUK. To wannan mutanen aka taso su aka dawo da su Sabuwar Mandawari, wanda aƙalla yau shekararsu 37 a wannan gurin. Sannan ita kanta Shagari Kwatas ɗin ta kafu ne a lokacin da aka tabbatar da wannan unguwa a lokacin mulkin Shagari. Samar da wannan unguwa, aka taso wa'ansu ma'aikata iri daban-daban, aka zo aka tsugunar da su a wannan gurin, wanda a halin da ake ciki yanzu ake cewa da gurin Shagari Kwatas. Su ma aƙalla muna jin za su kai kamar shekara kusan 30 ko 27 haka. So duka wannan unguwanni guda bakwai da nake da su a masarautar Ja'oji, duka taso su aka yi daga wa'ansu wurare aka dawo da su nan. Unguwa biyu ce wacce aka zo aka tarar da ita, unguwar Goje, Rafin Kuka, kamar yadda na yi bayani a baya. So akwai wasu abubuwa wanda daga da farko mutanen wannan yanki, kafin wa'annan mutanen a kawo su wannan wurin, wa'annan mutanen unguwanni abin da suka sa a gabansu aikin noma, kiwo da aikin noma, har ma da farauta a wannan lokacin. Domin akwai wasu jarumai wanda suka yi fice a harkar farauta da harkar dawa. Ba zan iya mantawa ba, akwai wani kakanmu ana ce masa Ɗan Yaya. Ɗan Yaya jarumi ne sosai. Idan ka nuna masa kamar ƙarfe, sai ya fito da ƙwaurinsa ya baka gatari ya ce sari inda kake so. In an sare gatarin nan, babu abin da abun nan zai yi. So akwai irin wa'annan jaruman da yawa wanda yake ba za mu iya tuna kawo sunansu yanzu ba, wanda sun yi fice a wannan wurin. Akwai wurare na tarihi daɗaɗɗu wanda yanzu ake alfahari da su, kamar Tudun Maliki. Tudun Maliki wuri ne wanda ya kai aƙalla shekara kusan 50 zan iya cewa, wadda wata baturiya ce Ba'amurkiya wacce ta zo ta zauna a Kano. Saboda tsawon zaman da ta yi har ta ga ya kamata ta yi wani abu wanda za ta taimaka wa Naƙasassu, musamman kurame da makafi. Ta zo ta roƙi fadar Mai Martaba Sarki a wannan lokaci, aka zo aka samar da ɗan wani wuri a wannan wurin. Ita ta zo ta zauna, ana kawo naƙasassu, kurame, makafi, tana koyar da su, ana koya musu sana'a. Wuri yana bunƙasa, yana bunƙasa. Aƙalla ta samu kamar tsawon shekara 20 a wannan guri tana tafiyar da wannan. A lokacin da ta tashi ta koma ƙasarsu, an riga an ilimantar da wa'ansu mata wanda aka ɗora su a kai suka ci gaba da tafiyar da wannan wurare na ainihin Tudun Maliki. Yanzu zancen da ake yi, Tudun Maliki ta yaye ɗalibai manya-manya, kurame da makafi, wanda a cikin kurame da makafin da ta yaye har an samu farfesa a halin yanzu, har da daktoci a cikin wannan wa'anda ta yaye. Kuma tana da ɓangare kamar guda uku yanzu. Akwai ɓangaren gajiyayyu, irin mutanen da aka samo su ba su da galifi ba amma san waye masu su ba, da irin masu garau-garau suna kamar ba hankali, ana gayyato su, an samu wurin da aka tsugunar da su. Akwai ɓangare na kurame, makarantar kurame ce yanzu kusan in ce a Kano gaba ɗaya babu inda babban makarantar kurame take irin Tudun Maliki. Kuma akwai ɓangare na makafi, su kuma nan su ne makarantarsu duk faɗin jihar Kano. Ina jin wannan makarantar ita ce makaranta kawai ta makafi. So wannan wuri ya daɗe ƙwarai da gaske yana ilimantarwa da tarbiyyantar da makafi da kurame da kuma ainihin gajiyayyu. To, duk wannan abin da nake bayani, bayanin nan ya taso ne daga ainihin ita kanta Shekar Barde. Domin Shekar Barde an kafa ta ne kamar wajen shekara ta 1880 zan ce. 1880, aƙalla wajen shekara 140 kenan ko da 20 a wannan lokaci, bisa tarihi yadda muka samu. To, don haka a halin dai da ake ciki yanzu, unguwannin nan bakwai da muke da su muna zaune lafiya. Kuma abin da yanzu mafi yawancin wa'annan unguwanni guda bakwai suka fi fice a kansa, wato harkar kasuwanci. Mafi yawanci yanzu 'yan kasuwa ne, kuma noman ma ba a bar shi ba, saboda da manoma da yawa wanda suke fita wasu wurare da yawa suna aikin noma. Idan al'ummarmu za su yi saukar karatu, suka nemi a gayyato Mai Martaba Sarki, a gurguje yake zuwa a gabatar da wannan sauka a yi da shi, kamar yadda Mai Martaba Sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, duk lokacin da irin wannan ta faru aka gayyato shi, shi ma a gurguje za ka ga ya zo ya saurari al'umma, an yi sauka da shi, mutane sun ji daɗi, sun yaba akan wannan abin da yake yi. Kai, abin da ba za mu taɓa mantawa da shi ba akan Mai Martaba Sarki Alhaji Ado Bayero, a saukar karatun da aka yi a masallacin Murtala, ran da wannan ibtila'i ya same shi, wanda aka kawo irin wani farmaki irin wanda yake faruwa na rashin jin daɗi, a daidai wannan lokacin da ake sauka a ƙasa ta masallacin Murtala, Mai Martaba Sarki ya zo ana tsakiyar yi, bayan an yi an gama an tafi za a raka shi, wa'annan mutane suka tare hanya suka yi wa'annan abubuwa. Kaga ashe ba za mu taɓa mantawa da wannan bawan Allah ba.
Domin ga wani abin tarihi wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba wanda ya faru a wannan area ta Ja'oji. To muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya rahame shi, Allah ya sada shi da gidan rahama. Kuma babban kira da nake so in yi ga ainihin jama'ar Ja'oji da masarautar Ja'oji gaba ɗaya, a bawa gwamnati haɗin kai, kuma a bawa jami'an tsaro haɗin kai. Babban haɗin kai da mu muke nema a yanzu domin ci gaban wato tsaro, muna neman haɗin kai ga ainihin dillalai da tiyateka wanda suke gudanar da harkokinsu a wannan yanki na Ja'oji. Muna neman haɗin kai da su, domin haɗin kai da su zai tabbatar mana da zaman lafiya, ba don komai ba saboda harkar tasu ta dillanci da tiyateka, duk mutumin da zai shigo wannan gari namu, sayan gida zai yi ya zauna, filin zai saya ya gina, haya zai zo yi, to ba fa zai zo ba, ta hannunsu zai zo. Saboda haka wajibi ne ashe kenan domin tafiyar da tsaro mu tabbatar da ainihin irin al'ummar da suke shigowa yankinmu, mu fahimci su waye, daga ina suke, kuma me suka daga ina suke, da a ina suke, me suke, kuma ya suka zo. In ba mu samu haɗin kan dillalai da tiyateka ba, mafi yawanci ba za mu samu irin wannan abun ba. Ba don komai ba saboda su ne suke shigo da ainihin mutanen da su da kansu ba za su iya tantance wani irin mutane suka shigo da su ba. Amma idan za mu samu haɗin kai da su, duk lokacin da za su shigo da mutanen nan, mu zauna da su, mu tuntuɓa, mu ji mutanen nan daga ina suke, ina suka baro, meye dalilin baro su, meye dalilin zuwan su wannan gurin, mu tabbatar da irin wannan abu, na tabbatar za mu samu kyakkyawan tsaro da haɗin kai a wannan yanki namu. Don haka a nan nake kira ga ainihin gwamnati da ta taimaka mana wajen samar da wata doka wacce za ta ba mu haɗin kai tsakaninmu da ainihin dillalai da tiyateka. Ya zama cewa duk abin da dillali ko tiyateka zai yi a garin wani dagaci ko wani mai unguwa, ya tabbatar ya zo ya samu da dagacin nan ko mai unguwan nan, ya ce ga abin da suka zo yi, wannan bawan Allah ya zo, ga ma ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, mu tabbatar da wannan abu. In abin da za mu rubuta ne mu rubuta mu ajiye, in irin fam namu ne da muke cikewa wanda in haya za ka yi, za mu rubuta sunanka, mu cike sunanka, daga ina ka zo, yaushe ka zo, me za ka yi, ka sa hannu, mu sa hannu, mun san da zuwanka. To ina ganin wa'annan abubuwan idan muka samu haɗin kansu kuma gwamnati ta shigo ta taimaka wajen samar da wannan doka wacce za ta tabbatar da aikin kowa, to na tabbatar za a samu kyakkyawan tsaro a.